Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka, da aiki kafaɗa da kafaɗa tare da al'umma da kuma sauran jami'an tsaro. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. Wannan matashi da kuke gani, akwai rahotanni da muka samu daga wurin al'umma na sirri akan cewa sunansa Musa El Maje, amma yana amfani da kafafen sadarwa na zamani daban-daban yana cutar mutane, inda yake amfani wato da sunaye daban-daban, daga sunayen maza har kuma sunayen mata, wanda a yadda ya kware din yakan yi amfani da wannan kafafe wato ya karɓi kuɗaɗen mutane ta hanyoyi na dabaru daban-daban, musamman maza da yake amfani da wato account mai sunan nake na mata, wanda yana karɓar kuɗaɗen su ko ya yaudare su, sannan kuma ya nuna musu cewa yana son su, zai je ya same su suna turo kuɗi. Wasu kuma haka kawai yake wato cutar da su. Haka zalika ba ma iya mazan ya tsaya a nan ba, yakan yi dabaru domin ya nemi bidiyo ko kuma hotuna na tsaraicin mutum, mata ko maza, wanda yake amfani da su ya nuna cewa in baka ba da kuɗi ba to fa wato taka ta ƙare, zai yi posting. Wanda kuma a garin haka ne da muka samu bayanan, Allah ya ba mu nasara. Kwamishinan 'yan sanda ta da 'yan sanda na Operation Puff Adder a ƙarƙashin jagorancin SP Shehu Dahiru, tare da ba su umarnin lalle lalle duk inda wannan matashi yake wato a kamo shi, wanda Allah ya ba mu nasara muka kamo shi. Bayan mun kamo shi, gaskiya mun binciko abubuwa da dama, musamman na irin mutanen da ya cuta. Abubuwan ya ba mu mamaki, wanda wallahi in muka ce za mu kira suna a nan, abin fa zai ba ku mamaki. To a gashi dai, da farko za ku ji daga bakinsa irin abubuwan da yake yi, wanda akwai wanda ya amfani da sunanta yake ta karɓar kuɗin mutane, wanda ita ma mun nemo ta, wanda ta shigar da ƙorafi a kansa, yadda ya amfani da dabaru da dama da sunanta yake canja murya, wato yake karɓar kuɗi wato da sunanta, wanda ita ma da ta ji labari kasa ba bacci ta yi. To ita ma mun nemo ta. Gashi dai, da farko za ku ji daga bakinsa. Yi mun magana da ƙarfi. A me sunanka?
Musa Lurwani.
A da ƙarfi mana.
Musa Lurwani.
Eh?
Musa Lurwani.
Da ƙarfi.
Musa Lurwani.
Shekarunka nawa?
25.
A ina kake da zama?
Ƙofar Nasarawa.
To ga ka a wajen 'yan sanda, ba mu labari me kai aka kamo ka.
Ina amfani da kafar social media ta Facebook da sunan wata mai suna Zara Mansur. Na yaudari mutane sun turo min kuɗi da sunanta a matsayin ita.
To ka santa ne?
Eh, na santa.
Ya aka yi ka santa?
Na taɓa cewa ina santa a baya. To mun fara magana kuma muka zo muka bata. To shine na ci gaba da amfani da hotonta na buɗe social media account.
To a ina kake samun hotunanta da kuma bidiyonta?
Instagram da WhatsApp account ɗinta.
Wa yake ɗorawa?
Ita take ɗora.
Na'am?
Ita take ɗora.
To sauran takardunta da ka samu na makaranta da passport, ya aka ka same su?
Na yi magana ne akan za a taimaka mata wurin neman admission.
Na'am.
Shine ta turo min da details ɗin takardun, shine na.
To irin mutanen da ka damfara, ba mu labari kamar ya kake yi wajen damfara ɗin, wajen murya da komai da komai.
To, a murya ina using, idan za a yi magana ina using Magic Voice na waya. Sannan kuma a yawanci dama waɗannan abin ya faru tsakanina da su, irin sun nemi akan za mu yi magana ne akan na je na same su.
A yi me kenan?
Akan na je na same su, suna so mu haɗu, to sai su ce za su turo kuɗi.
Kamar an turo ma nawa da nawa da nawa?
An turo.
Total za ka yi mana mutum kamar wani, ba sai ka faɗi sunan ba, wani ya turo mana da kaza da sauransu.
Wani ya turo 206,000.
Daga ina?
Daga nan Kano, amma mazaunin wani wuri ne can baya Najeriya, akan zan je in same shi a wata ƙasa daban.
Sai wa kuma?
Sai wanda ya turo 10,000.
Sai wa?
Sai wani shi ma 10,000.
Sai wa kuma?
Sai wanda
Akwai wanda muka kira a waya, kira mana shi da Allah a waya, Ubale. Kira mana shi ya daga, ka sa mana hands free.
Sai Sadiq da ya turo 100,000 da wani abu.
Daga ina?
Daga Nasarawa Keffi.
To kai wani dabaru kake suke turo kuɗin?
Eh, ba wani dabaru ba ne, ko shi na wanda ya turo 206,000 ya nemi akan shi ya fara yi min ma magana akan yana so na je na same shi a wata ƙasa da zai je ziyara.
To ya aka ka nuna masa cewa kai ne Zara ɗin?
Shine a ta Facebook account ɗin ya yi mun magana.
Na'am.
Sai ya ce zan je in same shi a ƙasar, saboda haka ya turo kuɗin ticket.
To, a Malam Sadiq. Hello?
Hello.
Yauwa, ga wannan muna tare da shi. Kaman ne ya kai kuɗi, ya karɓi naira nawa a hannunka?
201,000.
201,000.
Abu da na yi da maganar frame da waya da kuɗin da ya iPhone da kuma kuɗin duk na lissu na hawa items ɗin da gaba ɗaya.
To, Allah ya kiyaye, za ka zo ka ba mu jawabi. To, kamar yadda kuka gani dai, yanzu mun fara bincike ne saboda mutane suna ta tambayan ko mun kama shi ko ba mu kama shi ba. Daga bayanansa da maganganu da chatting ɗin da ya da dama, mun ga abubuwa da dama da masu ƙorafi da yawa a kansa. To, ga ita wadda abin ya shafa, ita ta nemi ma yadda mutane suke kiranta, wato ta nemi a nuna fuskarta ba don ta yi bayani. A me sunanki?
Sunana Zara Mansur.
Shekarunki nawa?
Shekaruna 20.
Wannan ya kuke da shi?
Bayan ya ce yana so na, ya nuna yana so na, to sai na nuna masa ba na son shi. Sai na rabu da shi, har na daina magana da shi. Amma kafin nan ya haɗa ni da cewa wai akwai mamansa, ya bata namba ta, sai take yi min magana a zuwan mamansa ce. Sai nake girmama ta, haka nake gaisa, amma shi sam ba kula shi nake yi ba. To, kwanakin baya kawai sai na ji ana cewa ana amfani da irin account ɗina, an buɗe Facebook da account ɗina, mutane sai su mun magana su ce, "Zara Mansur, kina comment a BBC Hausa, kina yin menene?" Abin yana damuna, sai na faɗa mamana. Na ce, "Kin ji abin da ake faɗa?" Na faɗa sister na. To, sai aka wani ya bani shawara ya ce ki yi bidiyo a zuwan ba ke kike yi ba. Sai ni bidiyo na ɗora. In na bidiyo na ɗora, ni ba wasu wannan ne da ni ba.
To, a kin kai wa 'yan sanda rahoto?
Gaskiya ban kai wa 'yan sanda rahoto ba. Videos dai nake yi ina ɗora, ina ba ni bace ba, ba ni bace ba, saboda ko da yaushe sai a zo a ce mai ai ni ce, ni ce. Wani ma akwai time ɗin da na je Barakat saboda ina business na snacks, sai ya fito a wani store ne Baraka, sai yake min magana, "Ke Zara Mansur, ke Zara Mansur." Sai na ce, "Menene?" Sai ta ce, "Ina chatting da ke ɗin, ke sai ana chatting da ke har mu'amala ta haɗa mu, to ina kuɗi na tura miki na ce zan siya abu a wurin ki?" Sai na ce, "Wallahi malam, ban san ka ba, ba ni bace ba." Ya ce, "Ke fa ƴar raina hankali ce, in na so in miki garin nan."
To, yanzu dai ga gaskiya ta fara fitowa, yanzu me kike buƙata da shi wannan?
Gaskiya ina son a bi mun haƙƙina, saboda mutane da dama suna cewa ma wai ko ni nake da
To, ina kuma soyayya taku ta baya da aka taɓa
Ba soyayya bace, dan ni gaskiya ko a time ɗin da yake tare da ni.
To, a ina kike samun bidiyon ki da hotunan ki?
Gaskiya ni ina yawan posting ne, ina ɗora a WhatsApp haka.
To, yanzu wane darasi kika ɗauka?
To, na koyi darasin cewa daina haka yaɗa pictures ɗina a social media sosai sosai.
Kuma idan abu ya faru fa irin wannan, in kina zargin ana amfani da account, me kamata?
Zan zo faɗa wa 'yan sanda direct.
To, alhamdulillah, kamar yadda kuka ji gashi nan dai, kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a gudanar da bincike na kwakwaf. Ka yi wa mutane bayani yadda kake muryar nan, a taƙaice za ka faɗa.
Yadda nake murya normal ne, ina using Magic Voice daga wayan nan.
To, da zarar mun kammala bincike, yanzu haka mun fara samun bayanai da kiraye-kiraye a wayan na mutane da ya cuta, kuma za mu yi posting wannan da mutane su gani. Duk wanda yake da korafi, kai tsaye ya zo nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, ko ya kira mu a lambobin waya kamar haka. Akwai 08032419754, sai 08105359575. Da zarar mun kammala bincike, duk yawancin wanda muka samu da korafi za mu gurfanar da shi a gaban kotu domin a masa hukunci. Saboda haka al'umma ana kula sosai, ana kiyaye irin mutanen da ake mu'amala da su. Yanzu dai ka duba wannan gardin, amma shi ne haka kawai ya je na gabatar da kansa wai a mace. Su kuma mutane kawai sai ka rasa abin da suke nema, wai su je suna ta tuttura kuɗi. Mun ga fa abubuwa da dama. In kun ga irin abubuwan da muka da irin mutanen da suka tura masa kuɗi, to Allah dai ya kiyaye.